Sai ka dinga tofawa ɓangaren da mutumin nan yake, sai ka tofa kawai. Sa rumfar shi a damanka take, to in ka gama yin karantawa sai ka tofa ɓangaren dama. Sa ɓangaren shi a hagu yake, in ka gama sai ka tofa ɓangaren hagu. Wato wani ya takura maka a gurin aiki, ya matsa maka, ya sa ka a gaba, ya takura maka, ya hana ka sakat, ko a gurin sana'a duk ana samu. Yana maka barazana, ma'ana ba wai yana fitowa lallai yana maka warning ko wani abu ba, a'a, gaba ɗaya dai yanayin yadda yake gudanar da al'amuransa tare da kai, abin yana zaman maka barazana da firgici. Baka jin daɗin yadda mu'amalarsa take da kai. Wannan kuma ba kaɗai abu, har kishiya, matar abokiyar zama kenan, wadda ita ma ta sa ki a gaba, tana cutar da ke, tana zama miki barazana, ta kai saboda iya sharrinta da makircinta, in kika ji muryarta ma gabanki yana faɗuwa. Ana samu gabanki yana faɗuwa, kina firgita, in kika ganta kina tsorata saboda iya sharri da makirci. To saboda haka wannan shine ake yin wannan aikin ga wanda ya tsinci kansa a irin wannan yanayin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirye-shiryen na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan ka tsinci kanka a irin wannan yanayi, ko kika tsinci kanki a irin wannan yanayi da muka sifanta, ko a makaranta wani malami yana zama ma barazana, ko wani ɗalibi da shauransu, ko a ƙawaye, to hakan yana sabauta maka matsaltsalu, to sai ka dinga yin wannan aiki. An fahimta? In kayi, sai ka dinga tofawa ɓangaren da mutumin nan yake, sai ka tofa kawai. Sa rumfar shi a damanka take, to in ka gama yin karantawa sai ka tofa ɓangaren dama. Sa ɓangaren shi a hagu yake, in ka gama sai ka tofa ɓangaren hagu. An gane? Ko yana facing ɗinka sai ka tofa ta yadda ba sai wani ya gani ba. Ke ma tana bene ne, sai ki ɗaga sama ki tofa, ko tana ƙasa ke kina bene sai ki tofo in kin gama karantawa. Yawwa, haka ake yin aikin. To in kana yin wannan zai fita a sha'aninka, ba jifa ba ne, ba jifa ba ne. A'a, zai fita a sha'aninka dolensa, ko baya so sai ya fita ya ƙyale ka, yayi rayuwarsa ka yi rayuwarka, ko ki yi rayuwarki ta yi rayuwarta. An fahimta? Kawai matsalar wasu daga cikin mutanenmu, akwai masu himma, wasu daga cikin mutanenmu suna da ganda ne da kasala, sai dai ayi ta faɗar matsala amma ba za ka faɗi magani su ɗauka su yi ba, komai sauƙinsa kuwa. Sai dai su biyo ka su ta gaya maka matsala, amma kuma in ka tambaye su me suka yi ba su ce maka sun yi komai ba. To wannan ba wani tallafi za ka ba mutum wanda yake ya ɗau abubuwa yana yi, to wannan sai ka ba shi tallafi na wasu shawarin. Abinda ake karantawa: yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, tana cikin suratu Ɗaha. Wannan aya ake karanta ƙafa 9, sai ka tofa ɓangaren da yake. Shikenan, magana ta ƙare. Allah ya datar da mu. Assalam. Kullun zaka dinga yi, kullun zaka dinga yi.